Sunana Muhammad Kabir Alhaji, wanda aka fi sani da MK Alhaji, kuma kwamanda na 'yan sintiri na bijilanci na jihar Kano. To, a wannan hukuma tamu mai daɗaɗɗen tarihi ne, domin ita wannan hukuma tana nan tun kafin ta zama hukuma. Take 'yan ƙungiya, kamar da ka sani, ƙungiya a wadda ake rijista ta club ko association, wanda muka faro a wadda ta samu tagomashi ta doka ta Edict of 7 of 1987. Kuma wannan ƙungiya ta sintiri a wannan lokaci ta taso ne saboda dalilai da yawa na ya za a yi mu samu tsaro a unguwanni, mu samu mu kashe faɗan daba da unguwa-unguwa, kuma mu tallafa wa jami'an tsaro na ainihi wanda inda hannunsu ba zai kai ba, mu kuma mu tallafa musu, domin mu haifaffun unguwa ne a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Kuma mun san kowa, a gaban mu aka haifi iyayen wasu, mun san su, kuma mun fito ne ko mun ɗamfaru domin mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, mu hana ɗaukar amarya, kwanta-kwanta, ƙala ƙato, mai tatsine da sauransu. Su ne dalili makasudi don mu ga yadda za mu yi mu kare al'umma da rayukansu da dukiyoyinsu. Shine dalilin makasudin wannan ƙungiya ko kuma runduna, tunda tana ƙungiya, daga baya kuma aka zo aka mata doka a wannan majalisa ta jihar Kano, wanda ta samu tagomashi ga 'yan majalisu guda 24, wanda suka tabbatar da yin ta ta doka ta 5 ta 2012. Shi yasa ta zamanta cewa da kun san ana ce mata ƙato da gora, ta tashi da ƙato da gora ta koma sintiri, kuma daga yanzu saboda doka da aka yi ake ce mata vigilante group. To, ita wannan runduna ko kuma ƙungiya, wato mu muna faɗakar da jama'a ne, ba don komai ba, aikin nan dai mutum ɗaya ba zai iya yi ba, kamar mu kenan. Dole sai da jama'a. Yanzu mutanen Kano ai sun kai miliyoyi da yawa. To, a ce mu kaɗai wanda ba mu kai wuce 22,000 ba, kowace lokacin gama muna da mutum 500. A ce za mu iya zuwa mu karaɗa lungu da saƙo mu hana laifi, ba zai yiwu ba. Dole sai da jama'a sun ba mu yanayin ba da bayani, mu kuma bayanan nan mu ɗauka mu baiwa masu tsaro na ainihi kamar 'yan sanda, sojoji, 'yan sandan ɓoye da sauransu. Shi ne za ka ga an samu nasara akan abubuwan da ake nema. Faɗakar da jama'a shine shi ainihin harkar tsaro harka ce ta kowa da kowa. Ba ka cewa baka san wannan ba laifi ba ne. A'a, shi harkar tsaro dole sai ka san shi, ka san kuma me ya kamata ka yi a matsayinka na Najeriya, menene bai kamata ka yi ba. Domin tsarin mulki ya nuna kowane ɗan adam yana da tsari, balantana na tsaro. Na tsaro ɗin nan shine duk abin da za a ce za ka karya doka, ka san shi. Na farko dai jama'a suna faɗakar da mutane cewa in ka yi kaza ka karya dokar ƙasa, ka yi kaza ka karya dokar ƙasa. Kuma ita dokar ƙasa ta ba da dama in ka ga mai laifi a gabanka ka iya sanarwa ko kuma ka sa hannu ma ka kama. Duk ba laifi ba ne, kuma ci gaba ne, kuma nasara ce. Don haka muna sanar da jama'a cewa da mu da 'yan sanda ba abin tsoro ba ne, ba abin komawa gefe ba ne a zaga. Kullum ƙoƙarinka shine ya za a yi ka tallafa jama'a a samu tsaro, domin in ka ga cewa jifa ya wuce kanka ya hau kan wani, to kar ka manta wata rana fa zai juyo ya dawo kanka. To kuma lokacin da zaka tunani ka ce zaka gyara domin ya zo kanka, yaranmu ƙanana wanda aka haifa yanzu a ta biyar da su domin a fahimci cewa ba ta da aboki a mara kirki. Sannan kuma yaro wanda ya gama makaranta ya je sana'a. Sannan kuma iyayenka ko iyaye su riƙa ɗiban yaran suna zuwa da su kasuwa domin su san sana'a kuma su san zaman banza zama ne kawai na kashe wando, sai dai ka ce a baka ko kuma ka zama ɗan jagaliya ko ka zama mai bara. Don haka wannan shine abin da ya kamata a sanar da jama'a, kuma muna sanar da su. Shi yasa ma ake samun nasarori cikin kashi 100 yanzu a jihar Kano a game da abin da ya shafi laifi, in ban da shaye-shaye, kashi 60 cikin 100 babu shi laifuffuka, sai sababbi wanda aka sani. Wanda aka sani yanzu shine kamar ɗauka, kamar wato garkuwa da ake da jama'a, da kuma ainihin wasu laifuka ma wanda baka ji baka gani ba, wanda tsakanin maza da ma'aurata suke yi, na a soka mutum wuƙa ko ita ma ta soka wa mijinta wuƙa.
Ko a sa guba a ɓeran shinkafa da sauransu. Su ne sababbi wanda aka fi sani yanzu, wanda kuma ake ta kai kawo ana ta maganganu akan cewa ya kamata a gyara.
To, Allah ya magance.
Amin.
Ranka ya daɗe, shin wani tanadi kuka yi don ganin tarurruka sun matso, ga taron Kirsimeti da taron zaɓe da za a gudanar na ƙananan hukumomi da kuma taron sabuwar shekara? Shin wani irin tanadi kuka yi wannan taron don ganin kun kare al'umma da kuma rayukansu baki ɗaya?
To, bari in fara da wanda ya zo kusa, shine na Kirsimeti. Shi taron Kirsimeti dama duk shekara kafin a zo, yawanci za ka ga cewa laifuka suna karuwa. Don haka dole ne mu miƙe tsaye, ya zama ta cewa mun haɗa wa kanmu juna, mu yi patrol tsakaninmu da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, domin za mu yi show of force, ya zama ta cewa mun nuna ƙarfi ga su masu laifi cewa lallai ashe masu doka suna nan. Da yake nan. Na biyu, akwai masu laifin da za su ta shigowa jihar Kano su ga sun samu kuɗin da za su sayi jeans, su samu kuɗin da za su ɗan akuya, domin ana ganin shekara ta yi zo wata wajen 11 baka tara komai ka kai wa iyayenka ba. Lokaci ɗaya za ka ce a'a, a matsayina na Inyamuri ko Bayarabe ko wanda yake ba musulmi ba, ya za a yi in samu wa kaina wani tanadi wanda zan kai wa iyayena, in tafi kudu in je in kai musu? To sai ka ga sata ta ƙaru, face ma fashin da makami. Shine za a zo a ta ƙoƙari kafin a ce sati ɗaya ko sati 2 a zo Kirsimeti, sai ka ga wani abu ya fi ta'azzara. Ko kuma a je a ce za a shirya irin giya kaza zan siya, in ta zan sha in kulle ɗaki, in ta shaye-shaye, ko kuma in ɗora wasu yara, ko kuma su je su ma su sha tare. Wannan kama za mu je Sabon Gari, za mu je wuraren da za a samu mutanenmu wanda yake ba masu addininmu ba, za mu je mu ba su tsaro, mu ga lalle sun samu zaman lafiya, kuma laifukan da ake tunani za a yi ba a yi su ba. Da yake nan. Na biyu, magana abin da ya shafi zaɓen ƙananan hukumomi shine ya biyo bayan an yi Kirsimeti. Shi kuma zaɓen ƙananan hukumomi shine ya za a yi mu tsare unguwanninmu, ba wai inda kawai za a yi zaɓe ba, inda za a shigo a ce da gudu ko da akwati, ko kuma za a yi tsokana a ce za a je saboda ba ku ci zaɓe ba, za ku je ku sari mutane ko hana mutane zaman lafiya. To mu muna nan, dama unguwanni muke. Za mu tabbatar da mun yi mitin, mun tabbatar da cewa mambobinmu kwamandoji sun tsare unguwanninsu, sun tsare daga garin dagaci, sun tsare ƙananan hukumominsu, tunda ko ina ƙananan hukumomi 44 ba by election za a yi ba, zaɓe ne sosai za a yi. Wani shekara 3 dama yana neman kujerar nan bai samu ba, yanzu zai zo ya ce bari ya ƙoƙari ya ga himma ya za a yi samu, in bai samu ba kuma ya ɓarar da gari, ko kuma a yi rigima a yi tawatsi, in ji wani ake ce mai wai tawatsi ma. To ba tawatsi ma za a yi ba, za a yi ƙoƙari mu ga mun tsare akwati, mun tsare wurin zaɓe, mun kare mai zaɓe kuma da shi inda za a yi zaɓen, domin a ga cewa an zauna lafiya. Farfesa ya zo nan Sheka, mun tattauna, kuma ya kai ko ina ya kai ziyara. Ya je wurin 'yan sanda, ya je wurin sojoji, ya je wurin sarakuna. Don haka za mu ba da haɗin kai mu ga an zauna lafiya. Kuma sannan sabuwar shekara tana zuwa. Wani bai zai tashi tsayensa ba sai sabuwar shekara ta kusa ƙarewa, a ta buga bindiga, a ta buga wuta yelo irin ta, sai ka ji ana ta buga tas tas, a hana yara bacci. Kuma wata ma wutar za ga tana tartsatsi har ta zo ta jawo gobara. Don haka kwamishinan 'yan sanda muna aiki tare da shi. Habu A. Sani shine a Kano, Kalamu Wahid zai tsaya tsayin daka. Na san lokaci na zuwa za mu sanar da shi a rubuce. Wannan lokaci ya zo daidai da lokacin da yara za su buga wannan wutar yelo, kuma za ta iya kasancewa komai. Wasu ma a lokacin za a musu sata, ka fita da gudu, ka bar shagonka, a kwashe ma kaya da sauransu. Don haka wannan shiri muna nan muna yi akan wannan abubuwa guda uku.
Ranka ya daɗe, menene jan hankalinku ga mutane yayin fitowa waɗannan tarurruka da za a yi?
To, faɗakarwa ga jama'a shine na farko dai ya fi shafar yara ƙanana wanda ba ruwansa, wanda ko kuma yaro ƙarami iyayensa ba su kula da shi ba, zai fito bakin titi. Sai ka ga wanda magana ce ɗaukar amarya, ɗaukar kuɗin fansa, sai ka ji ana cewa yaro ya ɓata. Ko kuma in ka tuna da satar da aka yi mana, aka sace mana yara guda 9 zuwa 10, da mu da 'yan sanda muka haɗa kai aka samu nasara. To shi ma irin wannan, in dai har baka bar yaronka ka tsare shi ba, to komai na iya faruwa. Kuma muna fatan cewa jama'a, in zaɓe za a yi, ka yi zaɓe, ka koma gefe ka yi kallo. In ma ka sa za ka yi ka tsara, to lallai ka samu wurin da za ka zo za ka iya faɗa, kuma ba za a yi rigima da kai ba, kuma ba za ka yi rigima ba neman cewa lallai sai ka ji menene. Kuma abubuwa ne duk wakilci ne ya tsaro akwai. Da haka muke fatan cewa wannan tarurruka Da na Kirsimeti da na Sallah ko kuma na sabuwar shekara da na kuma wannan na zaɓe da za a yi, za a yi su lafiya kuma za a ƙare lafiya.
Masha Allah. To ranka ya daɗe, wani kira za ka yi ga al'umma na jihar Kano don ganin sun kiyaye waɗannan dokoki na?
To, muna kira ga su jama'a su kare wannan dokoki, domin duk wanda ke son zaman lafiya ya tabbatar da doka ta ɗamfaru kuma ta tafi daidai. Idan har ka ce za ka karya doka, doka ita ma za ta hau kanka. Ba wanda ya wuce doka ta hau kansa. Abin da ya kama na cewa bari, to sai ka bari. Bari na bari ta fi komai sauƙi, ta fi kuma komai daɗi. Da haka muke kira da jama'a da iyaye su kama 'ya'yansu, a kama musu, a goya musu tarbiyya. Malamai kuma su ci gaba da addu'a ƙasar mu ta zauna lafiya. Jihohin da suke cikin wani hali, muna fatan alheri gare su da fatan Allah ya tsare su, Allah kuma ya tsare mu gaba ɗaya. Shugabanni kuma Allah ka sa musu cikin zuciyarsu ƙaunar talaka, domin ya zama ta cewa talaka bai kuka ba, kuma duk abin da yake nema yana kan wuyan shugaba, face ma a ce harkar tsaro. Da haka muke ganin shugabanni su duba Allah, su duba gaba, su duba baya ne za a samu tsaro, kuma al'umma ta ɗore ta ci gaba da harkokinta, kuma a samu walwalwa da kasuwanci domin a samu arziki da ci gaba, domin a samu nasara na zamantakewa na duniya da kuma lahira gaba ɗaya.
Masha Allah. To ranka ya daɗe, shin wannan hukuma ta wace irin tanadi ce wa doka akan ita ma akan mutanen da ke ƙarƙashin ku? Domin ganin idan suka yi ba daidai ba, shin kuma akwai wata doka da kuka tanada akan mutanen ku?
Eh to, ai kin ga da lokacin da muke farko, lokacin nan muna da yawa, kuma kowa zai zo ya ce yana so ya yi, amma baka san da zuciyar kowa ba. Sai in ya fito ta nuna, sannan za ka iya ɗaukar mataki a kansa. Kuma muna kira gare su cewa wannan aiki da muke yi aiki ne na amana da kuma al'umma suka ɗora mana. Don haka ka tabbatar da ka riƙe aikinka da kyau. Kar ya zama ta cewa domin kana da ɗamara ko kana da sa uniform, kana da aboki kuna neman yarinya tare, sai ka sa uniform domin ya kasa ka, ka je ka ce za ka riƙe shi, ka je ka kai shi kamar sharri. Wannan washe gari kiyama Allah ba zai barka ba. Ina yawan faɗa wannan. Yawwa, don haka a taƙaice kuma in ka zo ka yi ba daidai ba aiki, za ka fito, ka fito da ku da mutane da yawa. Kar ka fito kai kaɗai ko ku biyu. Duk inda aka ce ka fito kai kaɗai ko ku biyu, to akwai abin da za a yi na rashin gaskiya. Amma jama'an nan ɓarayi da suke zuwa, ai 10 suke zuwa, su 15 ko 20. Ba yadda za a yi mutum ɗaya ya fito ya ce zai aiki. In ya fito yin aiki shi kaɗai, to akwai rashin gaskiya. Da haka muna kira gare su su tsaya, su riƙe amana ta aiki, domin jama'a muke wa aiki, kuma su mana addu'a mu ita ce biyan mu. Yawwa, ba wai sai an biya ka ba ka ce an biya ka da kuɗi. A'a, addu'a ma da zaka je ranar washe gari kiyama ka samu ka shiga aljanna, ai yafi komai cewa a biya ka. Amma in kana hanya kana aiki, ka samu aka ce ma ga 100,000 yau ko ga 10,000 kuma duk wata, ai mu masu ƙauna ne, masu ƙawarba. Amma ka yi adalci, ka kuma yi duba Allah, ka yi aikin da ya kamata ka yi, ka yi, sai ka samu nasara.
To ranka ya daɗe, menene saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, ina godiya gare ku da kuka zo kuka yi ƙoƙarin interview da ni, domin ku harka ce ta bunƙasa ƙungiya da kuma faɗakarwa ga jama'a da kuma nuna jama'a cewa fa hukumomi da rundunoni irin mu suna tsaye game da su domin a taimaka a tallafa ƙasa ta zauna lafiya. Da haka muna kira kuma ga gwamnati wanda muke wa da jama'a da muke wa aiki, don Allah kar a ga ɗan sintiri ya zo neman gudunmuwa a kyare shi. Wannan dama ƙungiya ta jama'a ce. Idan ka hango mutum ka ja windo ka kulle, to kuma gobe idan ka je ɓarayi sun zo ma ba fata ake ba, sai ka ce ina yake? Ai ba za ka ce ina yake ba. Ya kamata in ya zo ko kafin ya zo ma ka ba shi kuɗi, balantana ana sanyi, ya ɗan sa barkono a shayi, ya sa ɗan citta, ya ji daɗin fitowa aiki. Idan sanyi ya kama sosai, ka sai mai rigar sanyi. In ana ruwa, ka sai mai rigar ruwa da 'yan takalmin ruwa. To kuma idan ka zo yana neman ɗan abun omo da wanke uniform, sai ka ɗan taimaka ka bashi. Gwamnati ita kuma ta duba, kamar da ta yi wa Karota, ta yi wa Hizba, tana ba su allowance, to ɗan vigilante me yayi? Shi ma ɗan ƙasa ne. Ina jin za a aiko da kuɗi daga Abuja, ba a cewa wannan na Karota ne, ba a cewa wannan na Hizba ne, a'a, za a ce na al'ummar Kano. To kaga mu ma 'yan al'ummar Kano ne. Ya kamata tunda mutanen Kano kuma suna yarda, sun yarda da mu, da wani kai ƙara wani 'yan sanda gara ya kai wa ɗan vigilante, domin yana ganin da gida ne za a daidaita, ya san da na san ka, ya san kaka, ya san uba.
Mai yiwuwa in ya zo zama kila za a zauna a yi adalci a gyara. Da a je a ce ana kaiwa police station, ana ganin ku a kotu. Ina ganin ka kai za a yi sulhu a gyara. Da haka ina fatan mai girma gwamna da sauran jama'a masu kuɗi za su tattara su ga motocinmu da ba su da lafiya a gyara, kekunanmu da babura da ba su da lafiya a gyara, sai ga aiki ya tamfaru ya tafi daidai. Domin ba ma fatan a ce abin da ya samu Zamfara da Katsina da Borno a ce ya samu Kano. Don haka mu ne a tsaye, da ba dan muna tsaye ba, to Allah dai shine mai komai. Sai ka ga abubuwa suna faruwa kuma ana cewa Allah kiyaye. Mun gode ƙwarai da gaske.
Mu ne muku fatan alkhairi.
To ni ma na gode, na gode.